Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin sabon littafinmu mai suna Jarumina, wanda Hajiya Zulaihat Sani Kagara ta rubuta. Na san masu saurare kun fi ni sanin irin ƙoƙarin da 'yar mutanen Kagara take yi mana wajen kawo mana daɗaɗɗen littattafai. Kada in ja ku da hira, bari mu shiga cikin ƙayataccen labarin Jarumina, labarin Sadauki Umar. Za mu ji irin jarumtar da ya yi a wannan masarauta. Idan wannan ne karo na farko da kuka ziyarci wannan tasha, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku daga zarar mun ɗaura. Jarumina kashi na ɗaya.
Abubuwan tarihi marasa lissafuwa sun faru a duniyar nan tamu, wani abin kuka, wani na tausayi, wani cike da al'ajabi, wani kuma ya sanya ka dariya. Yaƙi da cinikayyar bayi suna daga cikin abubuwan da kowane ɗan adam ba zai taɓa mantawa ba, saboda suna ɗaya daga cikin manyan hanyar tara abin duniya. A wancan zamanin ya kasance ƙarfin mayaƙa ne kaɗai ke ɗaukaka darajar kowace daula, domin da su ne za ta gina al'ummarta har ta mallaki wasu, sannan ta kasance abar shakka ga sauran dauloli. Shi yasa shekaru aru-aru manyan sarakuna sukan kafa tarihi ta hanyar ƙarfin mulki da yawan rundunar mayaƙa. Ƙasar Abgas tana ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙasashen masu ƙarfin daula. Baya ga manya-manyan jarumai, ta yi fice wajen yawan makaman yaƙi wanda mutanen ƙasar suke ƙerawa da kansu. Shi yasa ta yi ƙarfi sosai har ta mallaki yankuna 15 suna zaune ƙarƙashin mulkinta. Su kansu garuruwa ne manya da suka yi fice akan sana'o'i daban-daban, musamman noma da kiwo tare da ƙere-ƙere. Allah ya albarkace su da manyan tafkuna tare da ma'adinan ƙarƙashin ƙasa irin su ɗanyen gwal da tama. Hakanan kuma yankunan da rafuka da tafkuna suke, mazauna gurin sukan riƙi sana'arsu, wato kamun kifi. A cikin babban birnin wanda yake zagaye da doguwar ganuwa mai ɗauke da ƙofofi 12 cif, sai dai guda biyu kaɗai ake buɗewa ƙarƙashin tsaron dakaru a kowace ƙofa. Kuma al'ummar birnin sun yi ƙaurin suna a fuskar hada-hadar kasuwanci, suna da ƙwararrun wanzamai da 'yan magori masu kula da lafiyar jama'ar ƙasar. Ta kowace fuska wannan ƙasa ta shahara, shi yasa ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ake kwatance a wancan zamanin. Abgas ta yi shahararrun sarakuna masu kwarjini da iya mulki. Daɗin daɗawa suna da adalci da kamanta gaskiya tun kafin zuwan addinin Islam cikin ƙasar. Bayan Musulunci ya shigo, neman ilimi ya zama babban abin da suka sa gaba, musamman su sarakunan da ilahirin masarautarsu. Sarki Sidi mai tagwayen masu shine sarki na farko da ya fara baza shimfiɗar Musulunci a ƙasar, kuma ya tsaya tsayin daka wajen bin dokokin Islama ta kowace fuska. Har ya kasance an gina babban masallaci na farko a duk nahiyar. Bayan shi, ɗansa Ibrahim ya hau, ya ɗora akan inda mahaifinsa ya tsaya. Ya kwashe shekaru 20 yana gwagwarmaya da wasu ƙasashen maƙwabtansu wanda ba su karɓi Musulunci ba. Bayan ya kau, ɗansa Abdullahi ya hau. Ya yi mulki mai tsari irin na iyayensa. Da wa'adi ya yi, ƙaninsa Umar ya hau. Kasancewar shi Allah bai nufe shi da haihuwar ɗa namiji ba. Bayan Sarki Umar, magajinsa Sa'ad ya hau karagar mulki, wanda ya fi kowane sarki tsawon zamani akan karaga. Shekaru 41 ya yi, kuma ya mutu yana da shekaru 80 a duniya. Babu ɓata lokaci aka naɗa tilan ɗansa a kan mulki, wanda ittifaƙi ya nuna duk ƙasar babu mai iliminsa, wato Sarki Abdulaziz. Shekaru 20 kenan. Zamansa a kan gadon sarauta kuma ya tabbatar wa dukkan duniya, ba Abgas da ƙasashen da ke maƙwabtaka da su ba kaɗai, cewar lallai shi mai ɗimbin ilimi ne. Ta ko'ina labarin Sarki Abdulaziz ya ratsa, ga ilimi, ga jarumta, sannan ga tsayuwa akan gaskiya. Shine sarkin da ya fi kowane sarki farin jini a jerin sarakunan da aka yi a ƙasar Abgas. Farin jininsa ya samo asali ne tun kafin ya hau sarauta. Mutane na son ganinsa fiye da mahaifinsa, wato Sarki Sa'ad. Tun yana ɗan yaro mutum ne mai son sanin tarihi, shi yasa duk manya-manyan ƙasashen tarihin Islama ba wacce bai ziyarta ba. Ko dama Bagadaza a can yayi karatunsa, dalilin da yasa kenan yake da wayewa ƙwarai da gaske akan harkokin mulki. Haka zalika idan ya zo alƙalanci, dole a yaba masa wajen tsantsar adalci ga talakawansa. Baya ɗaga ƙafa akan duk abin da ya shafi Shari'a, musamman idan aka ce haƙƙin Allah aka taka, yana da zafi ƙwarai da gaske a wannan ɓangaren. Shi yasa ko huɗu ba yake a masallacin Juma'a, kalmansa na tabbatar da cewa baya wasa da dokokin Allah. Watansa 5 rabansa da gida kamar yadda ya saba, a duk bayan shekara 2 yana ware ƙasar da zai kai ziyara cikin duniya. Wannan karon Kudus ya tafi, kuma tun asubahin yau aka buga tamburan isowarsa gida. Birnin da ƙauyuka, shi yasa garin yake maƙil da jama'a ba masaka tsinke. Mahaya 1000 aka tura bisa dawakai su tarbo shi a ƙauyen Kadaɗe, wanda yake akan iyaka da ƙasar Barusa. Bayan 'yan tarba sun yi gaisuwa, tawaga ta yo gaba, sarki na tsakiya, dakaru na biye da shi. Tambura kawai ke tashi yayin da ƙurar dawakai ke tashi a sararin samaniya. Ba su iso babban ƙofar gari ba sai gab da la'asar. Wani shirgegen mutum da girmansa ya shahara ya zaro wani ƙaton ƙaho ya busa. Nan da nan jama'a suka hau sowa da hargowa. Da yawa daga cikin mata, musamman tsofaffi, kuka suke yi saboda murnar dawowar sarkinsu. Wani doki ya sha kwalliya ake jaye da shi, wata yarinya ce ke kansa, gaba ɗaya ba za ta zarce shekaru 8 ba. Ita kanta ta sha ado na ban mamaki da sha'awa. Farin mayani ne aka rufe kanta da shi, ya sauka har bisa cinyoyinta. Duk da haka ana iya hango duhun gashin kanta da ya sauka har tsakiyar bayanta. Nan da nan waziri da sauran manyan fada suka sauko daga dawakansu, yayin da ita ma yarinyar aka kama mata ta sauka ta nufi inda mahaifinta ya sauka. Yana karɓar gaisuwar wazirinsa da sauran jama'arsa. Fara'a cike da kyakkyawar fuskarta ta tsaya gabansa, ta ɗan rankwafa ta ce, "Barka da isowa ya mahaifina." Murmushi ya ƙaru, ya sa hannu ya jawo kafaɗarta ya manna da ƙirjinsa ya ce, "Kakata, ya tsufanki?" Ta amsa, "Allah shi taimaki abbana. Tsufa yana nan kullum ƙaruwa yake yi. Ina fatan mai martaba ya sauka lafiya." Ya ce, "Lafiya lau muka sauka kakata, mu ƙarasa gida ko?" Ya dubi waziri, "Bari mu ƙarasa mu gaisa da jama'ar mu." Ya rankwafa sosai ya ce, "Allah shi taimake ka." Take nan aka kama wa sarki ya hau dokinsa, sannan gimbiya Umma Hani ta hau, saura suka hau, aka rankayo cikin gari. Tambura da kakaki ke tashi tun daga ƙofar gari har fada. Jerin mutane ne dama da hagu suna sowa da jinjina tare da gaisuwa ga sarki. Tsofaffi na ta rangada guda suna tafi, jama'a na bin su. Abin sai wanda ya gani. A ƙofar fada kuwa kai ka ce hawan daba ake yi, duk girmanta mutane sun mamaye ta har wasu ba su sanin inda suke jefa ƙafafunsu. Ga maroƙa na ta zuba kirari, sai ya sanya tsuma ga duk wanda ya saurara.
Lafiya toron giwa, lafiya zaki, sauka lafiya bijimin duniya, taka lafiya ɗan Sa'adu ɗan Umar, raba gardama ƙanin Abdullahi, irin gidan Ibrahim, jikan Sidi mai tagwayen masu, lafiya uban Yarima, baban Gimbiya Umma.
Sannan a hankali ya shige katafariyar ƙofar gidansa, dogarai suka kama masa ya sauka, sannan ya taka zuwa wasu matakalan bene ya haye. Waziri da sauran fadawa na bin bayansa. Jimawa kaɗan sai gasa a saman wata farfajiya wacce take fuskantar waje. Daga nan sarki na iya hango ilahirin al'ummar da suka taru a ƙofar fada, tamkar yadda su ma suke hango shi. Ya ɗan cire hannu ya yi wa jama'a gaisuwa, wuri ya ƙara yamutsewa da hargowa. Sarkin fada ya ɗaga murya ya ce,
"Sarki ya gaishe ku kuma ya yi farin ciki da ya same ku lafiya, babba da yaro, maza da mata. Sarki yana godiya,
kuma ya ce a gaya muku Allah ya yarda ya je ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Saboda haka kowa ya koma bakin sana'arsa kafin Allah ya kai mu ranar Juma'a. Fada za ta zauna, mai martaba zai saurari kokenku, mu huta lafiya." Sarki ya sake cire hannu alamun godiya tare da sallama. Kai tsaye ya juya yayin da mutane ke tasowa suna faɗin, "Hutawarka lafiya mai martaba." Yana sauka ya sallami kowa. Shamaki da Shantali suka raka shi cikin gida. Bayan cin abincin dare, Sarki Abdulaziz na kashin gide bisa shimfiɗan kilisai masu taushin gaske. Jakadiya ta yi sallama daga ƙofar ɗaki. Sarki ya katse lazumin da yake yi ya amsa sallamarta, kana ya bata izinin shigowa. Ta shigo kanta a sunkuye cike da girmamawa, ta rusuna gefe ta ce, "Allah ya taimake ka." Ya ce, "Me ya faru jakadiya?" Ta ƙara dukar da kai ta ce, "Allah ya warware gajiya sarki. Uwar gida ta ce za ta shigo yi maka sannu da zuwa, sannan gaba ɗaya ƙwarori na gaishe ka, sun ce a miƙa gaisuwarsu ga mai martaba." Ya yi ɗan murmushi ya amsa, "Nema ina gaishe su, kuma a gaya wa uwar gida sarki yana mata lali." Jakadiya ta ƙara rankwafar da kai Ta ce, "Godiya muke, Allah shi taimake ka." Ta miƙe ta fice. Yayin da ya sake shingiɗa, ba a jima ba ya tsinkayi sallamar sarauniyarsa, ya tashi zaune yana amsawa. Lokacin da ta sauko kai cikin ɗakin, ta sha ado na alfarma, gaba ɗaya ƙyalƙyali take yi tana ɗaukar ido. Ƙamshin da take yi kuwa baka iya tantance irin turaren, ɗan Saudi ne ko ɗan Misira ko kuma bugun Habasha ne, wallahu a'lam. Kyakkyawar gaske ce, doguwa mai kyan diri. Sarki ya zubo mata ido har ta iso gefen damarsa ta zauna, suna musayar murmushi. "Allah shi taimaki wannan sadaukin zaki, sarkin sarakuna." Ya juyo ya fuskance ta ya ce, "Tare da wannan sarauniya mai tsananin kyau." Ya buɗe tafin hannayensa biyu, a natse ta ɗora nata, ya runtse su kafin ta ce, "An dawo lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, ina fatan mun same ku lafiya." Ta amsa, "Kowa lafiya cikin gida, kuma kowa yana murna da dawowar mai martaba." Ya numfasa ya ce, "Godiya ta tabbata ga Allah. Ina kakata?" Ta ce, "Na baro ta, Marka na shirya ta, an jima nan za ka ji isowarta." Ya yi ɗan murmushi. "Muna cike da kewarku ko da yaushe, hankalinmu yana gida." Ta ɗan sunkuyar da kai tana murmushi. "Gaskiya ne, ya ƙara wa sarki lafiya. Tafiyar bana ta ɗauki lokaci, har ina tunanin ko mai martaba ya ratsa ta Bagadaza ne." Shi ma murmushi ya yi, ya ɗan gyara zama. "Ba mu ratsa ba, amma muna da labarin yariman mu na nan cikin ƙoshin lafiya. Kin ƙosa ya dawo ko?" Ta ƙara sunkuyar da kai tana murmushi. Ya ce, "Ai ya kusa da yardar Allah, muna sa ran nan da shekaru 2 zai dawo. Ki ƙara kwantar da hankalinki, ba na so kina damuwa." Ta ɗago fararen idanuwanta ta dube shi. "Kullum muna godiya ga Ubangiji da ya yi masu son addini da neman ilimi." Ya ce, "Haka ne, amma na san yadda uwa take ji idan ta nemi ɗanta ta rasa. Tabbas kin yi ƙoƙari, domin shekaru 10 ba wasa ba, sannan ana neman wasu shekaru 2 nan gaba." Ta ce, "Kuma idan da sabo, ai mun saba ranka ya daɗe, tunda haka muka taso muka gani ana yi. Fatan mu kawai Allah ya sa a samu abin da aka je nema." Ya ce, "Amin summa amin, sarauniyata." Yana rufe baki, Gimbiya Umma ta yi sallama, duk suka amsa suna gyara zama, sai da aka bata izinin shigowa sannan ta shigo. Wannan zuri'a Allah ya yi musu baiwa mai ɗimbin yawa. Ta ƙaraso wajensu, ta durƙusa gaban mahaifinta, ta gaishe shi, ya amsa, kana ya kamo ta, ta dawo gefensa, ta zauna liƙe da shi. "Kakata ta kaina, to ina labari?" Ta ce, "Shi na zo sha, sannan in karɓi tsarabata." Gaba ɗaya ta ba su dariya. Sarki ya ƙara kwanto da kwiɓinsa ya ce, "In banta abinki, ai labari yana wajen tsofaffi. A kar na yi laifi, ban tambayi tantabaru ba.